أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور بكتاب قلبي وأعد لي بلساني واشرح به صدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي متنتم بلقائك وتردى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم أمن لساني بذكرك وقلبي بخشيتك وسر بداتك. اللهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. A ci gaba da karatunmu na littafin Fatahul Anwar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-Fatihi lima ughliq. Allah kai salati, Allah kai tsira da aminci, Allah ka ƙara kusanci, Allah kai tajalli ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Al-Fatihi lima ughliqa, wanda ya buɗe abin da yake rufe. Ma'ana ya samu kafirai suna zaune suna cikin duhu na jahilci, sai ya buɗe zuciyarsu ya sanya musu ma'ana ilimi na sanin Allah, shine alfati da magulga. Ya samu kafirai suna zaune a cikin duhu na shirka, da ya zo sai ya buɗe zuciyarsu ya sanya musu ma'ana haske na sanin Allah, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, shine alfati da magulga. To shi da malai ce idan muka duba da suka ce suna son Allah ba sa son Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan za su biyayya ga Ubangiji an ba su ba Annabi ba. Sai Allah ce kul ga ya masa ya Rasulullah, in kuntum tuhibbuna Allah, in dai ku kasance kuna son Allah, fattabi'uni, sai kun bi ni Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sannan yuhibbukum Allah, Allah so ku. Ma'ana ita wannan ƙofar ta ƙaunar Allah, ma'ana ba a shiga sai an bi ta wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kofar tana rufe ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya buɗe ta, domin sunan Allah Al-Fatahu, sunan manzo Allah Fatihu, domin shine makule buɗe ƙofa, shine Al-Fatihu na ma'ugulga. Sannan duk wanda ya ce yana son Allah to ya so Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Duk wanda ya ce zai bi Allah to sai ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin ba ruwan Allah da wani biyan baka bi Annaba. Yuhibbukumullah, idan ka so Allah ka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan ka so Allah ka so Annabi sallallahu alaihi wasallam, yuhibbukumullah, sai kai ma Allah ya so ka. To wannan ƙofar ta soyayya da ita ma tana kulle, zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zama shine ya buɗe ta, maka samu fatahi daga wajen Allah, ma'ana albakar sai na Rasulullah shine zama alfati lima gulga. Wa yaghfir lakum, ita ma wannan ƙofa ta gafara, duk da ya zama da san Allah na mun annabi to sai zama Allah ya gafarta zunubi. Ita ma wannan ƙofa a kulle take, Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya buɗe ta, maka samu fatahi daga wajen Allah, shine alfati lima gulga, sai Allah ya gafarta zunubanku. Wallahu, domin Allah gafurun mai rahama ne, rahim mai jin kai. Shine ce man ahabba ismuhu Muhammad, duk wanda yake son sunan nan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda yake ƙauna sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana zai ba annabi kenan. Duk wanda yake son annabi, akwai muhabba annabi a zuciya, zai je da an ce Muhammad rasul ce sallallahu alaihi, zai je an girgiza ƙauna. To saboda me yasa? Saboda sunan in ka kalle shi ba babu kamar shi. Kamar yadda wannan babbar baiwa Allah ana ce mata Rabi'atul Adawiya take cewa ita duk wasu abubuwa a nan duniya wanda ake kallon su da ido, ma'ana an gani a ji daɗi, ita ba ta gani, amma da ta ga sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta ji ya fi mata komai daɗi a duniya. Domin ta ce ita ambatan Annabi, zakartar Rasulullahi, zikrata ambatan Annabi sallallahu alaihi wasallam ambato mai daɗi. Duk abu da mutane suke ci ko sa a baki, irin kamar ko a ce mutum ya sa gwanda ko abarba ko misali a ce kamar kankana, duk abin da za a ci ita in dai ba Annabi ta ambata ba, to duk abin da tana cin shi ne dai a zama al'ada na ita matsayin na bashariya, amma ita ba ta jin daɗi sai ta ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai zama duk wanda ke son sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake son Annabi, ta'aziman lahu, domin girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa mahabbatan, da kuma soyayya ta gaskiya. To duk wanda yake wannan, qaraba Allahu min yawmal qiyamati, Allah zai kusanto da shi ran tashin kiyama. Ita wannan ƙofa ta kusanci da Allah tana rufe ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya buɗe ta, saboda zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya buɗe ta, muka samu fatayi, albarkacin fatayin Annabi sai ya zama alfati lima gulga. To sai ya zama idan Allah ta'ala ya kusar da kai fada Annabi, to sai kusar da kai cikin halarsa, mana a nan duniya.
Sannan kuma ran tashin alƙiyama Allah ta'ala ya sanya ka inda ake sa masoyan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana ƙauna Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ke ta janyo wannan. Man ahabbahu, wanda yake son manzo sallallahu alaihi wasallam, wa aksar zikrahu, kuma ya dinga yawan ambatan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana ya dinga cewa la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, kuma Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Ma'ana a cikin salati kana ambatansa, ma'ana a cikin sunansa kuma da Allah kana ambatansa. Duk wanda ka riƙe, lam yazal alai min Allah haris, ba za gushe ba, Allah zai zama yana kiyaye ka, ma'ana a duniya, sannan kuma ya kiyaye ka a lahira, ba za ka shiga wuta ba. A nan duniya dukkan wani abu wanda zai cutar ka Allah ba zai yarda ba, saboda kai masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya duba ga ida kana da muhabba Annabi ta gaskiya wanda ake so. To sai ya zama yawan ambatan Annabi sallallahu alaihi wasallam shike janyo wannan. To wannan ita ma ƙofa tana rufe ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya buɗe ta, alfatil ba gulga, sai ya zama ka ta wajen Annabi ne Allah ta'ala zai kiyaye ka. Ma'ana Allah ta'ala zai kiyaye ka ne albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan ƙofa ma'ana sai masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama san shi na haƙiƙa, to Allah ta'ala ya zama ya kiyaye ka. Wannan ƙofa ita ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buɗe ta, alfatil ma gulga. Man ahabbahu, wanda yake son Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa aksara zikruhu, sannan kuma ya yawaita ambatan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, yana yawan faɗin wannan kalmar, ko kuma Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi wa sallam, ma'ana ya zama yana sa Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin salati. To sai ya zama wa aksar zikiru kenan. To sai ya zama ala kulli hal, a duk halin da kake ciki, muhiya ismu min diwani sayyi'at, Allah ta'ala zai sa mala'iku safe sunanka a cikin list din, ma'ana littafin da aka rubuta waɗannan da wani da wani suna cikin munanan aiki. Duk wanda suka aikata mummunan aiki sai ya zama an rubuta sunayensu a cikin diwan, wani littafi ne wanda ake sa mala'iku suna rubuta. To amma sai ya zama kai sunanka da ya shiga ciki. To amma yanzu saboda muhabba Annabi da ka samu, cewa ka samu kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallam, to in ka samu kusanci da Annabi zaka samu kusanci da Allah. To sai Allah ya umarci mala'iku cewa a shafo sunan wane daga littafin da aka sa na waɗanda zai zama ba su da rabo a duniya, ba su da rabo a lahira, sai ya zama an shafa sunan mutum. Ma'ana muhabba Annabi ita ke jawo wannan. Domin ita ma wannan ƙofa ta a shafe maka zunubanka, ya zama ka zama ma'ana amintacce duniya lahira, to da ita ma tana rufe. Amma zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine aka buɗe ta, ma'ana alfati lima ugulaga. Man ahabbahu, duk wanda yake son Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa aksa zikrahu, yawaita ambatan Annabi sallallahu alaihi wasallam inda safar, lokacin da zai tafiya. To idan zai tafiya, ma'ana duk inda zaka je ka dawo, Allah ta'ala zai dawo da kai lafiya, ma'ana cikin salama, ba wani abu da zai same ka, ba don koyo ba saboda kai masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. To shi ma wannan ya zama dafa'i kenan. Duk masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam soyayya ta haƙiƙa, Allah ta'ala zai dinga kare shi, kuma duk inda zai tafiya zai dawo lafiya. Sannan kuma abin da ake nema a wajen tafiya ma Allah ta'ala zai bashi. Hufiza fi safari, sannan ya tafi za a kiyaye wasu abubuwa da suke cutan waɗanda suke tafiya. Kai Allah ta'ala ba zai da a cuce ka ba, zai daga kare ka, ma'ana kai saboda masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ko wantasar, sannan kuma zai zama Allah ta'ala zai dinga taimakon ka a cikin abin da ka sa gaba. Allah da ya taimake ka wannan ka sa abu gaba kaza, sai Allah ya taimake ka. Da ka sa abu kaza, sai Allah ta'ala ya taimake ka. Duk abubuwan da ka sa gaba, komai yawan su, Allah ta'ala ya san su, sai ya taimake ka, saboda kai masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Allah yana kallon muhabba Annabi a zuciyar. To sai ya zama man ahabbahu, duk wanda yake son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa aksa zikrahu, ma'ana yawaita ambatan Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi la ilaha illa Muhammadur rasulullah ko masalati. Lam yas'al Allah shay'an, ba zai roki Allah wani abu ba face Allah ya bashi. Duk abin da yake roƙa wajen Allah ta'ala zai bashi. Me yasa? Saboda ita wannan ƙofa Annabi sallallahu alaihi wasallam tana kulle ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buɗe ta, da ya buɗe ta zama alfati ma gulga. Idan ka zo ƙofar ka bubbuga ƙofar sai a buɗe ma, za ka samu fatahi ne, saboda fatahin da Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma zai zama albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana Allah ta'ala ya baka duk abin da kake so. Sannan kuma yawmal qiyama, tashin alqiyama, idan ka zo wajen shi sai ya zama wani sakamakon abin da Allah ke ba da wanda suke son Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ta'ala kuma ya baka. Ma'ana illa a dawo iyahu, face Allah zai baka duk abin da kake so matuƙar badawa. Me yasa Allah zai baka? Saboda ƙaunarka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin shi Allah shine ya ce a so shi. Domin duk duniya ba wanda Allah yake so irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk halittarsa. Sannan kuma duk a cikin halittarsa ba wanda yake son Allah irin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi Allah yana yadda ne da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka cika zuciyarmu da ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa hasken yadda ka a gaban mu, Allah ka sa hasken yadda ka a bayan mu, ka sanya mana Allah ƙauna Annabi sallallahu alaihi wasallam da mu da 'ya'yanmu da jikokinmu da dukkan musulmi gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallam, bare kuma wannan al'umma Annabi.